Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 12. A kwana tashi yau satin shi guda a asibitin, gabaki ɗaya jiya yake kama akan kaya yake. Ya kagu ya bar asibitin, sai dai sun ƙi barin shi. Daga amma har daji mutanen gidan sun maida asibitin tamkar gida. Wannan ya shiga, wannan ya fita, abinci kuwa har sojojin da ke gadin shi ci suke su bari. Amatullah ta farka tun washe garin ranar da suka yi magana da ta Alfa. Duk da bai samu ganin ta ba, sai dai yana sauraron ci gaban da take samu daga wurin masu shigowa. Bai taɓa tambayar kowa ita ba bayan likitanta. Shi ɗin ma ba idan kowa ba. Bai san me yana ta zuwa ta gan shi ba ta ɓangaren ta. Ita kuwa ta farka ne da mugun tsoro da fargaba, cike da tunanin yadda za ta yi da rayuwarta. Tabbas ta sani in ta koma gidan sai sun salwantar da ita kamar yadda suka yi ƙuduri. Saboda ba Allah a ransu sam. Ba ta da inda za ta je, ba ta san kowa ba, kamar yadda iyayenta ba su kasance masu yan uwa ba. Su ɗan fulanin tashi ne wanda an aka rabu to haɗuwa sai ta Allah. A kowane dare ba ta da aiki sai kai wa Allah kuka ya kawo mata ɗauki a wannan rayuwa. Ba ta taɓa huta da tunanin Abrar ba, sai dai ba ta tsawwalawa. Ta sani taimako irin na addini ke ta haɗa su. Ba ta da ikon zaƙewa, ta kuma san duk duniya ba ta da irin shi. Ta mishi matsuguni na musamman a ranta wanda tana fata wata rana ta rama mishi alkhairin shi gare ta. Kamar yau zaune take kan sallaya, lokaci ta duba wurin ƙarfe 1 na dare ne. Ha kawai ta ji tana son sanin yadda jikin shi yake, tunda har yanzu ba tafiya yake ba. Amma da ke kishin gida tana barci, ta kalla kan ta miƙe tsaye ta fito cikin sanda. Da yake 'yan sandan ƙofar suna kallon yadda mutanen Abrar suke zarya daga ɗakin shi zuwa nata, yasa ba su hana ta shiga ba. A hankali ta tura ƙofar ta shiga, haske tara ɗakin. Abdulkadir na bacci yayin da Abrar ɗin ma ke kwance kishin gide, yana sauke numfashi a hankali, da alamu baccin shi ma yake. Cikin sanda ta ƙarasa kan shi ta tsaya tare da zuba mishi limsassun idanuwanta. A take suka ciko da hawayen tausayin shi. A hankali ta ce, "Allah ya baka lafiya ya kare ka. Aikin ku cike yake da hatsari, Allah ya raba ka da duk wani sharri na cikin sa, ya sada ka da alkhairin shi." Kallon shi ta ci gaba da yi tana wasafa irin kyawun haiba da sufa da Allah ya azurta shi da shi. Kallon Abdulkadir ta sai ta tura baki ta ce, "Ina matar shi kuma ta bar shi da yaya Abdulkadir? Sai ka ce mara gata. Ai jinyar miji sai mata." Tab, ayan da ya tsallake rijiya da baya bayan nan kocin gam ba zai nuna da ni ce kocin gam ba zai nuna min liƙewa ba. Ci gaba da kallon shi ta yi, tunda ita ba mace bace mai surutu, sai dai bata san me yasa bakin ta ke wannan zuba ba a yau. Surutunta idan ba da wanda ta saba ba, to sai Samir ko iyayenta. Ko iyayenta bata cika hira da su can ba. Tabbas babu makerin halitta mai tsananin kyau a duniya irin Allah. Dubi kyawun bawan Allah nan. Ina ma sai ta shiru. Ajiyar zuciya ta sauke kanta ce, "Allah sarki, in na tafi Allah kaɗai ya san sanda zan sake ganin ka yayan mu. Allah ya gani da kai da familin ka ba ni da abin da zan saka. Ba ni da abin da zan saka alkhairin ku gare ni. Sai dai zan kasance mai muku addu'a har zuwa ƙarshen numfashi na. Kila wannan ne karo na ƙarshe da zan ganka. Sai dai hotonka zai kasance cikin raina har abada. Allah ya baka lafiya, na gode sosai." Juyawa ce a sanye ta fara tafiya, ba ta daga kafa ta biyu ba ta ji tarab an riƙe hannunta. A firgita ta juyo tana waro idanuwanta gabaki ɗaya sai cikin nashi. Bacci ne cike da idan ya haɗu da wani irin abu da ba za ta iya fasara ba, ya maida shi wani abu na daban. Ba za ta iya jure ci gaba da kallon idanuwan ba, hakan ya sa ta dukar da kanta. Zuciyarta na ci gaba da doka kamar za ta fito, saboda hannunta har lokacin bai saki ba. Wanne ma zan fara amsawa? Ne magana cikin wani aman sauti na alamun nazari. Ga dukkan addu'o'inki, amin sun amin. A hankali ta sanya leɓanta na ƙasa Tana ambaton inna lillahi a zuciyarta, ba dai duka abin da ta faɗa ya ji ba. Tsintan muryar ce da cewa, ko da bakin wasa kar ki sake ki sake tunanin ko hasashen bari na ba tare da ni da kaina na kai ki na damƙa ki ga familin ki ba. Aikata hakan kuwa zai janyo miki hukunci mai tsanani. Cikin sautin gargaɗi ya magana kamar ya san abin da ta ce a zuciyarta. In na tafi a ina za ka ganna har ka aikata hukuncin da kake ikirarin? Hannun shi mai ciwo ya kai ya kama zai ɗalle bakin, rintsa idanuwa sai tana tsuke bakin. Zafin da ya ratsa shi yasa dawo. Ya sa ya da tare da kwafa ya ce, idan kin ɗauka wasa nake ko to ki gwada. Ɗan waro idanuwan ta yi. Mata kuwa saboda soyayyar da nake mata yasa na hana ta zaman asibiti. Baki ta tura ta ce ya zuciyarta ashe yana magana sosai haka. Tsintar muryar shi ce kamar yadda yake magana kamar mai jin bacci. Ashe ke ma kina magana haka? Ko buga goshin da kika yi ya da ke cikin hayyacin ki ne? Da sauri ta kalle shi, da na kallo na. Ƙasa ta mai da kanta, hannunta ya saki yana shafa kyakkyawar kasun bashi. Ya ce mene? Ina ma me ki ƙara mana. Na shiga uku na kawo kaina wannan tutsi har ina. Bata gama tunanin ba ya ce ina ma ni mijin. Bai ƙarasa ba ta fice da gudu tana inna lillahi. Murmushi sosai har fararen haƙoran shi ya bayyana, shafa kan shi ya tare da ɗan haɗere. Kuma yana ayyana za ta raina shi yaushe ya bakin surutu haka. Yarinyar da yake tunanin da auren ƙauye ne da ya haife ta. Ya rasa dalilin kasa taka kan shi burki a gabanta. Sai dai ko ba komai ta sa shi cikin nishaɗi. Tunaninta na ba adadi da ya addabe shi zai ƙyale shi. Amma da wannan yarinyar ta special ce, ko Mukarrama da yake so bai yi tunanin ya taɓa dogon zance da ita haka ba. Saboda ya tsani rairi, duk da Mukarrama yarinya ce mai nutsuwa da hankali fiye da tunani. A kyau bai yi tunanin Amatullah ta yi rabinta ba. To me yake jin shi zuwa gare ta? Wata zuciyar ta ce tausayi. A haka ya ajiye kwanta rigingine yana kallon silin. Ita kuwa ji take ina ma ƙasa ta tsage ta shige. A hankali wani bakon al'amari ke shigar ta, ina ma ni mijinki ne. Kalmar da ke ta amsa kowa kenan a zuciyarta da kwakwalwarta. Muhammad, rabuwa da ni wallahi daidai yake da buɗewa kanka babi babi na tashin hankali da rashin kwanciyar hankali. Saboda ba zan taɓa ƙyale ka karin ba, ba zan taɓa ƙyale Saudat a duniya ba in har ina numfashi. Rinsa idan shi yana mamakin abin da ya hana shi cika mata sauran sakinta a lokacin. Ran shi a mugun ɓace ya sake karanta saƙon da ya kalla a yau. Kwana 3 kenan tana turo makamantansu. Ran shi ne ya ingiza domin wannan kalaman da take mishi ya fara ɓata mishi rai. Shigowar kira ne ya katse mishi abin da yake son yi. Ganin daji ne ya sa ya daga tare da cewa, Mustapha, wai yaya ne? Ba na ce mu daina magana ko da yaushe ba saboda Hajiya babba? Eh lalle Muhammad ka shiga, Sauratu ta gama min da kai. Da kurwarka yanzu ni ce baka marmari ko sha'awar magana da ni? In raine ka a cikina na wata 9, in haife ka, in ci kashinka da fitsarinka, shine ni ce zan zama abin gudunka saboda mace? Kuka ta barke da shi bilhaki da gaskiya. Hankalin shi ya mugunta shi, yaro ya fara ba ta haƙuri, ba ta saurare shi ba ta kashe waya. Bin kiran ya fara har miss call na farko ya katse ba a ɗaga ba. Annabi ne Almustapha ya ɗaga ya ce, yaya? Abu ya ce, Mustapha, ya aka yi haka? Me kai wayar ka hannunta? Wallahi muna cikin magana ashe ta taho ta bayana ban sani ba. Bayan na kashe ne na ganta, cewar daɗi. Ina dawowa yanzu, ba na son hawayenta a kaina ko da kuwa da gaskiya ta ne. Abu ya furta yana kashe waya. A take ya hara da abin da zai buƙata ya baro gidan. Da shi ma dan shi ma gidan shi ne, ya ma manta da batun Hajiya yaya. Yana shiga falon ta miƙe ta nuna mishi ƙofa ta ce, kar ka ƙara so min nan Muhammad. Cikin nutsatsiyar murya ce, dan Allah Hajiya ki haƙuri ki saurare ni. Ɗaga mishi hannu ce ta ce, ba zan taɓa sauraron ka ba. Sai ka taho min da Halima da kuma Nadira, wallahi wata can bata isa ta raba ta da ɗakin ta ina kallo ba. Akan wata tsintacciyar mage? Kan shi ya duka ya ce, au wato ba za ka iya ba ko? Sai kuka ta rushe da shi kamar an mata mutuwa. A hankali ya ce, ki yi haƙuri yanzu za a ɗauko ta. Shikenan?
Kai ta gida tana sharawa ya kamar ba ita ce ta gama kukan yanzu ba. Fita ya don cika umarninta. Zaune amma take gaban shi tana yanke mishi farce, kasancewar ranar Juma'a ce babbar rana. Kuma cika wannan sunna na yanke farce ranar Juma'a akwai ɗimbin lada. Hira suke a hankali irin ta tsakanin ɗa da uwa, duk da ita tana son jin zargin da ke zuciyar shi ne akan abin da ya same shi. Kuma tana son jin ko yana riƙe da Sadiya yaya a ran shi har lokacin. Shi ko sai kakkaucewa yake. Har ga Allah motsi kaɗan sai ya tuna da Amatullah, irin kunyar ta yanda ta zara ido ta fice da gudu. Abin na saka shi nishaɗi duk da ba za ka gani a fuskar shi ba. Waya amma da ce kara ce ta katse su, duba ce ganin abu ya sa ta daga tare da sallama. Faɗa mata yanda suka yi da Hajiya ita ce dama abun su hukuncin koma gida tsofai tsarki da mu da jikoki bai yi ba. Ai komai ɗan haƙuri ne, kaga yarinyar ma ba ruwanta, ta ce ta yafe musu. Kwafa ya kawai ya tambaye ta ya jikin na, ta ce za a sallama Amatullah an jima. Shi kuma Lamido yana takawa yanzu duk da ba sosai ba. Addu'ar lafiya ya musu, ya kuma tabbatar mata da bayan Juma'a zai shigo asibitin. Kan ya tsinke wayar. Aburar da ke kallon ta ta kalla sai kawai juya ya wani haɗe fuska. Sai da suka gama yanke farcen suka Jabir ya shigo yana gaya wa amma wai wani abu na damun Amatullah. Ko duk ciwo ne ya gabata sakewa, amma haka kawai take ta murmushi yau. Yana ji amma na cewa ƙila lafiya ce ta samu, kuma yanzu ta sake da kai Jabir sosai. Shi yasa bai kula su ba, sai ma kishin gidaje kamar mai bacci. Sake-sake kawai yake. Ya mata rana aka sallame ta har ta bar asibitin ba ta sake leƙa ɗakin ba. Motar suna shiga gidan ta Hajiya ya da Nadira na shigowa. A kusan tare suka sako da idanuwa suka kafe Amatullah. Wani takaici na zuwar musu tun da suka aikata hakan suka san an kansu ba su damu ba, saboda sun san Hajiya Babba ba za ta bari wani abu ya faru ba. Sun yi farin ciki saboda burin su ya riga ya cika na kawar da ita a gidan. Dan daga ganin ta bakar sa'a ce a gare su. Sai dai mai dawowa ta yi, ita kuwa tana ganin su ta buya bayan Jabir a hankali ya ce ba abin da za su yi miki, karki tsorata. Zagayawa amma ce ta riƙe hannunta suka nufi ɓangaren ta ba tare da ta kalli ɓangaren Sadiya ya ba. Kwafa na jira ta yi kan suka wuce wajen ɓangaren su. Zaune take tana danna wayar ta, Kausar da Aslam ne suke faɗa a gabanta. Hakan bai sa ta ɗago ido ta kalle su ba duk da ihun da Kausar ke yi na dukanta da Aslam ke yi. Sallama Jabir ne ya katse idanuwan shi ya sauka a kansu, da sauri ya ƙarasa ya raba su yana cewa faɗa Aslam, ba hana ka dukan ƙannanka ba. Uncle J ita ce ta ce min wawa saboda an yi repeating ɗina Islamiyya na koma ajin su, cewar Aslam. Yi mun shiru, kai ba wawan ba ne? In ba wawa ba wa ka taba ganin ya daki ɗan uwan shi mace, ya daki ƴar uwar shi mace? Baki ya turo Afra da ke shan madara wacce aka dama mata. A fuskar ta duk ta ɓata fuskar ta so da gudu ta rungume Amatullah. Ɗaga ta ce tana murmushi, faɗa sosai Jabir ya mishi, nan ya fita yana kuka. Amma ta ce ai da dukan shi kai ya kukan da dalili. Na san da baban shi ne ko Abdulkadir dukan shi za su sai ya kukan da dalili. Murmushi Amatullah ce tana zama a ƙasa saboda ganin amma ta zauna kan kujera. Alawa ya cire ba Kausara take ta bar kukan. Ita ma ta fice da gudu don sanarwa Sa'amura. An ta Amatu ta dawo, yanda suke kiranta kenan. Sai da ta bace wa ganin shi kan ya haɗe ya juyo. Da Sumayya da ta ajiye wayar tana cewa sannan amma ke Sumayya wani ka me ke damun ki ne? Fi sabilillahi shi zaki hankali ne a rayuwarki. A arziki ta ɗago ta ce me kuma na yi? Wai me yasa ni kam ka tsane ni ne in sai ka ce ba auren soyayya muka yi ba. Ba hali mu zauna inuwa ɗaya ka fara ƙananan maganganu ko mita da ƙorafi. Cikin tsantsar mamaki Amatullah ke kallon ta, ai ko don kunyar idanu amma ba za ta faɗi wani abu da take faɗa yanzu ba. Ko ba komai Jabir ya girme mata, dan ba za ta wuce sa'ar ta ba. In ita Amatullah ba ta girme ta ba. Magana amma ta katse tunanin Amatullah wanda ya mugun ƙara mata tsantsan mamaki da take ciki. Sumayya mijinki ba abun rainawar ki ba ne da zaki ke faɗa mishi duk abin da ya zo bakin ki. Kai kuma Jabir ka san me take a duk inda take, sauran arzika ne da ita. Ka daina mata faɗa a gaban kowa.
Ya ce, amma yaran nan faɗa fa suke a gabanta. A matsayinta na baba ba za ta tsawatar ba? Kalli ki ganta, riga daban, sike daban, ɗan kwali daban. Dan Allah, da su mama Aslam suke zare asibiti kai gaisuwa da abinci, ko ruwa su mai ta taɓa kaiwa bare gaisuwa? Akan ta aka fara ciki ne? Tana gungumi ta ce, ai dai ba haka aka auro ni ba, ko ma me na zama a gidanka ne. Zai yi magana amma ta ɗaga mishi hannu ta je ka, bana son rigima Jabir. Fita ya fusace da kallon tausayi amma ta bi shi. Shi ne mai amarya, shi ne ya dace a ce yana cikin kwanciyar hankali. Amma idan har zai zauna inuwa ɗaya da matar shi, sai kaga ɓacin ran shi. Duk da kasancewar shi mai faran-faran da haƙuri da kuma kau da kai. Kan Sumaya da ke kumbure-kumbure ta dawo. Ta ce, Sumaya, ba a yi wa namiji haka, kin dai san daga ke har Rukayya da Aisha duk matsayin yaya na ɗauke ku. Mana muku kallon surika, hakan yasa ba zan gaji da gaya miki gaskiya ba. Namiji ɗan lallashi ne, idan kika rikitsa shi fushin shi ba lalle ya miki kyau ba. Sannan yawan fita da mai gidan ke cikin ɓacin rai, Allah kaɗai ya san yawan fushin shi a kanki, dan Allah ki gyara. Kawai sai ta kama kuka, daga ƙarshe ta fuzi waya da mayafinta ta fice daga ɓangaren kamar iska. Ajiyar zuciya amma ta yi ta ce, Allah ya kyauta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.